Sojojin Najeriya sun isa gurin da Bello Turji da jama'arsa suka ƙona motan da ya makale na sojoji. A inda suka yi bidiyo a wajen tare da mayar da martani zuwa ga mutanen da suke zargin sojoji da haɗa baki da 'yan bindiga. Da sunan cewa da haɗin bakin su ne aka bar motan a wajen domin a tallafa wa 'yan bindiga da makamai. An ga bidiyo ne na yawo a kafafen sada zumunta, a inda sojojin suka saki bidiyon cewa duk wanda yake shakkan cewa wannan motar makalewa ya kalli bidiyon da kyau, a inda suka nuna yadda motar ta nutse cikin laka. Kuma ya bayyana cewa wannan mota adadinsu sun kai guda huɗu, a inda ya bayyana cewa dukkaninsu makalewa suka yi. Hakan yasa suka gudu suka bar wannan daji. Ya bayyana cewa to in sun isa su 'yan ta'addan su maza ne, su fito mana a yanzu kamar yadda suke. Domin ba hujja ba ne kasantuwar an ga 'yan ta'adda sun kona motan sojoji ba sojoji ko ɗaya a wajen. A inda ya bayyana cewa wannan dalili ne da ya kamata a yarda cewa wannan motar makalewa ta yi, sojoji kuma suka nemi hanyar guduwa. Hakan ya sa mutane suka fara tunanin cewa fa wannan maganar da sojan ya yi magana ce da yake da alaman magajiyawa da rashin sanin aiki ko makaman aiki. Domin idan har mota ya makale ya nuna cewa sojojin da suke wannan gurin ba su da yawa, kuma ya aka yi wa'annan motocin guda huɗu gaba ɗaya suka makale ba guda ɗaya ba? Wannan faɗin cewa guda hudun ya ƙara tona asirin cewa akwai alamun lauje a cikin nadi, domin bai kamata a sojojin su faɗi haka ba, dan bai yiwa a ce motoci har guda huɗu kuma dukkaninsu su makale. Ya kamata kuma a ga sauran sun kuɓuta. A barin baku dama ku saurari jawabin nasu da kuma martanin da Amin J-Town ya musu game da wannan ikirarin nasu da suka yi cewa sam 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 babu haɗin bakin sojoji dangane da makalewan wannan mota, kaddara ce dai ta faɗa musu.
Ina wanda suke cewa mun kawo bandit kayan aiki me da me ake cewa sojojin Najeriya me da me har ake tambayar kaza kaza. To motocin nan sun kwana nan wajen akan sun makale, ku duba ku kalla da kyau. Wannan kowaye ina masu cewa mun kawo bandit kayan aiki, to ku kalli motar nan da kyau. Sun zo sun yi motar nan haka ba kowa a ciki. Sannan wannan motar ku kalle ta da kyau, ko motar baban mutum ce, ko motar baban mutum ce ta makale haka, ko in ce suka makale haka, shi he kun tafi kun bar su. Su wayanda suka fito suna fariya sun ƙwace me da me da me, sun kona motocin da suke takura musu me da me isa ba za su zo su kona su a yayin da sojoji suke kai ba? Me yasa ba su kona ba? An ji ana cewa sojoji sun gudu sun bar motoci me da me, ba guduwa kai ba. Ka kalla ga motocin nan kowaye ne bai sai a ranar da suka makale ya fitar da su ba, ga lokacin yamma ta yi. Ku kalla ga ba ma guda biyu ba ne ban ma ba ku sani ba, motocin guda huɗu ne. Amma to in sun isa yanzu su fito man, su fito yanzu sun isa su fito, in sun isa su fito. Mu kashe yaro, mu kashe baban yaro don uwar mutum. To gashi mun ƙara dawowa ne sai in abin ma ya ƙara faruwa da mu yau.
Wato a irin nawa tunanin, ganin wannan bidiyon ne abun kunya ne a wajena. Ganin wannan bidiyon da sojan ne yake wannan magana ne abun kunya ne a wajena. Jama'a ku tsaya ku fahimci wayannan motocin da ake magana an kona, sojan nan ya ce ba ma guda biyu ba ne, guda huɗu ne. Adadin kuɗin wannan motar. Wannan motar fa gwamnatin jiha bata isa, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai isa ya je ya siyo motar nan shi kaɗai ya dawo ba. Wayannan motocin idan kaga ƙasa ta mallake su sai da saka hannun Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka hannu an tambaye kuwa za ku yaƙa me za ku yi da motar kafin a samu a sayar muku wannan motar. Wannan motocin da kuke gani ba ana maganan miliyan 1 ba ne ko kuma biliyan, ana maganan tiriliyan ne. Aka ba ku su kamar yadda kace guda huɗu ne, kuka tafi daji za ku je ku yi faɗa da 'yan Boko Haram. Tashin farko a wayannan maganganun naka akwai rashin ƙwarewa aikin soja da kuke nuna wa duniya ƙarara, wanda mu zubarwa sojojinmu mutunci ake yi. A matsayin ku na sojoji ba ku bambance motar da take shiga laka ta wuce, ba ku bambance motar da take hawa dutse, ba ku bambance motar sahara, ba ku bambance motar da take tafiya a zafi ko sanyi ko kankara ko ruwa. Wannan ƙarara kana nuna rashin ƙwarewa wa aikin sojan Najeriya ne, zubarwa sojoji mutunci kuke yi. Tunda ba ku san motar da za ku iya shiga laka da ita ba, ba ku san motar da take iya bin duwatsu ba, a'a ku duk wata mota sa ta kuke a hanya kawai sai abin da ya faru. Wannan zubarwa sojojin Najeriya mutunci ake, ana nuna musu rashin ƙwarewa aiki ne. Na farko kenan. Na biyu, akwai gidajen sojoji masu gidanku da akalla wani gidan ma bai wuce naira miliyan 30 ba, amma a kullum sojoji ne suke kwana suke gadin shi. Idan mutum ya shiga bariki zai ga transformer empty take, babu kowa fa a gun transformer.
Kai da ni da kai mun sani duk iskancin barawo ba zai shiga cikin barikin soja ya je ya saci transformer ba, amma zuba mata sojoji ake suna gadinta. Wai wannan motar ita bata kai in ta makale a zuba sojoji a ce su kwana a gun ba ne su gadinta, ko kuma dala ka kurena mana wayo. Kai da ka riƙe waya kake wannan maganan, ina da yaƙini da tabbacin da garantin cewa idan da za a zuba mutum irin ka guda huɗu, mutum huɗu irin ka uku na saman motar nan, ɗaya na ciki, a ce ku yi gadin ta, ba a san uban kowa ya zo inda take, ba Bello Turji ba, ko ubansa ne bai sai zo ba wallahi, saboda ina da yaƙini akan ƙwarewar sojan ƙasata. Wannan mota fa bulletproof ce, ko kuna ciki kuna kwance, wallahi mai AK-47 bai isa ya zo ya buɗe motar nan wuta ta kama ku ba. Bare motar nan ba ɗaya ba ba biyu ba, ka ce mana ƙwaya huɗu ne. Yanzu kuna nuna mana gidajen masu gidanku da ake sayarwa miliyan 30 tafi property ƙasar mu kenan. Motar tiriliyan kun sa an sa musu wuta. Bello Turji ya zo ya gama kwamirin shi a jiki, yayi ihu, yayi zage-zage, ya cika baki, kuma kun zo jikinta daga baya. In ka san zaka yi wannan bidiyon, me yasa da ta makale ba a zuba ku a dajin kun shiga, wasu na gadin mota, wasu je su kama wanda aka zo kamawa ba, sai a janye a koma gida? Wannan kaskantar da sojojin mu kuke. Mu mun san sojojin Najeriya mu su waye, business ake da su, ana rena ma yaran wayo. Ai da kan kuke fitowa kuke bidiyo kuke cewa ba ku dama ba ne. Irin wannan abun abun kunya ne, wannan abun kunya ne. Ina da yaƙini a matsayinka na soja, yau da zaka iya haɗa ɗan miliyan 3 ka sai mota, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ta makale a daji ka fita ka barta ba. So wannan yana nuna mana mu ba a san darajar property mu na ƙasan mu ba kenan. Ka zo gun kana cika baki kana wani wane ne wane ne. Mai gida, wayanda suka tura ku ku cire motar nan, mu mun tabbata da cewa su sun san hanyar da za su bi dama ba za a ƙona motar ba. Amma matsayinka na soja yaro, to muna kyautata ma zaton ba a baka dama ba ne, mu mun san yadda da wannan. Amma in aka baku ba tsinan nan da ya isa ya motsa wallahi. Sannan a lokacin da kuka fito da yawa, na tabbata da cewa akwai motocin da su ba su makale ba. Me yasa ba a yi amfani da su an ɗibi makaman da ke cikin motan an loda mu waɗanda za a tafi da su ku janye gaba ɗaya ku bar musu emtin mota ba? Amma fa ni da kai muna kallon bidiyon da ake ɗauko makamai a cikin akwatuna. Ni da kai muna da bidiyon da ake ɗauko makamai 'yan ta'adda a ciki. Ta yaya wannan zai fita daga zargi? Ta yaya? Kamata ai lokacin da motar nan ta makale za ku janye duk abin da ya zama makami ne a ciki. Kai in fa kamata ne ku ya kamata ku lalata motocin da kanku. Da Allah, Allah ya sa mu dace da Allah.
Wannan jawabi da sojan ya yi tamkar ƙara tona musu asiri ne, domin al'amarin fa mutane sun yi masa nazari mai kyau, sannan sun fahimci cewa akwai al'amura na renin hankali da rashin sani ya kamata a ciki. Musamman ma magana da ministan tsaro ya yi Matawalle tun bayan ƙona motan sojojin da aka yi, a inda ce ya ba da umarni wa sojojin Najeriya da manyansu su koma Sokoto su tare. Yin hakan sai ya sake ba wa mutane wani sabon tunani dangane da zargin da ake fata tabbata, domin ya za a yi mutumin da zai je ya ga 'yan ta'adda kuma ya gaya musu ga nan zuwa. Wannan ya sa Mungadi ya tattaunawa da 'yan jaridu dangane da wannan lamari, a inda ya bayyana shi a matsayin lamari ne na shashinci da rashin sanin makaman aiki, wanda aka bayyana cewa idan da da gaske ake gyara ake so a ƙasar nan, yanzu haka bai kamata a ce Matawalle na kan kujeransa ba, domin kasantuwar yadda ya nuna rashin ƙwarewansa a harkar tsaro, domin an ɗauki al'amari ne an ba da shi ba a muhallin da ya dace ba, domin lokacin da yake gwamna ma bai iya magance matsalar tsaro da ke jihar Sadak ba, shine zai iya magance matsalar tsaro da ke din Najeriya? Ko shakka babu ana ganin cewa ɗaukan wannan mukami a danka shi a hannun Matawalle da Tinubu ya yi mugunta ce zalla, domin ai Tinubu ya san ƙwararrun mutanen da suka fi Matawalle sanin abin da ya kamata, da ya miƙa musu harkar ragaman tsaron a hannunsu, da ba a zarge shi da yin mugunta wa arewa ba. Su kuma an ba su makaman sun sa hannu biyu sun dafe, suna ganin kyautata musu aka yi kuma ci gabansu ake so, ba su san ana neman karya yankinsu ba ne, domin su da kansu sun san ba su cancanta ba. Ya kamata sadda aka baka wani mukamin da baka san baka kware ba a kai, ka nemi a canza maka zuwa ga mukamin da ka san ka kware a kai. Amma ko shakka babu galibi naɗe-naɗen da Tinubu ya yi a ɓangaren arewacin Najeriya, za mu ga cewa naɗe-naɗen yana cike da mugunta. Bai nemo mutane zakakurai da za su iya magance matsalar yankin ba, sai nemo mutanen da za su yi kashe mu raba dangane da al'amarin tsaron ƙasan. Wannan al'amarin bai taimaki Najeriya ba kuma bai taimaki arewaci baki ɗaya ba. Ba ma tsammanin cewa In wannan al'amari ne yake damun kudancin Najeriya, Tinubu zai ɗauko mutum mafi rauni ko kuma wanda bai san kan aiki bai bashi domin ya magance matsalan da ke damun su. Wannan al'amari samsam ana ganin akwai gyara a cikinsa. Bari mu ba ku dama ku saurari hirar mun.
To, abin da ya faru shine kamar wani irin wasan kwaikwayo aka so a mai da abin. Cewa za a sanar da duniya cewa da ministan tsaro ƙarami da manya-manyan hafsoshi za su je Sokoto domin su ga bayan 'yan ta'adda. Ina ganin inda da gaske aka yi, ai ba za a sanar ba. Me da ba da sanarwa cewa za a zo Sokoto har a buga tambari cewa ga a nan tahe za a zo a kama su Bello Turji da sauransu? Shi Bello Turjin da su 'yan ta'addan da ke cikin daji zaune za su yi suna jira sai su Bello Matawalle sun zo su kama su ko kuma su kashe su. Idan ana son a yi wannan abun, abin da muka sani tun da daɗewa shine matsalolin tsaro, Faruku, asirce ake yin su, ba a faɗi. Mu abin da muke tunani kawai mu ji cewa suna Sokoto, wani ma ya ji, wani bai gani, wani bai ji ba. A ce suna Sokoto, ana can ana shirya wasu dabaru na yadda za a yi a zakulu 'yan ta'adda a gaba gare su. Amma bayan an faɗa duk duniya kowa ya ji, shikenan sai 'yan ta'addan nan sai su yi gungu su jira su ce to bari mu jira su Bello Matawalle su kama mu. Kaga wannan abin ya zama wasan yara da yawo da hankalin mutane da rashin hankali ma a ciki. Abu na biyu, mu duba can baya mana. Zamanin shugaba Buhari an sha ba da irin wannan oda cewa shugabannin tsaro su koma wasu jihohi, musamman Borno. Mun san an ce IG ya je Benue, mun san an ce su Buratai su je Borno da Yobe su zauna. Mun ji Buhari kanshi ma ya je dajin Zamfara lokacin Matawalle yana gwamna, an kasa mashi kaki ya shiga dajin Zamfara ya fito. Abin tambaya shine, duk waɗannan abubuwan da suka faru a baya akwai tasiri? Akwai wani tasiri da aka gani bayan sun shiga sun fito? An ga wani ɗan ta'adda da Buhari ya danko da hannu ya kamo, ko an ga wani ɗan ta'adda da su Buratai suka kamo suka hito da shi? Saboda haka mu muna ganin akwai abubuwan da ya kamata gwamnatin Najeriya ta mai da hankali gare su akan harkar tsaron nan. Abu na farko, tabbas akwai wato jita-jita da zarge-zarge cewa akwai ɓata gari cikin ma'aikatan tsaro. Muna tunanin gwamnatin Najeriya za ta sa kwamiti mai kwari shi bankaɗo ɓata garin da ake zargi. Kowane kwamandan tsaro a shiga asusun shi a bincika a ga kaddarorin da ya mallaka, an san albashinsa, an san abin da yake da shi, a bincika ya aka ka samu wannan. Na biyu, a rinka bincike a bibiyi kuɗaɗen da gwamnati ke bayarwa domin a aiwatar da aikin tsaro da su, don ana zargin cewa kuɗaɗen nan karkatar da su ake yi. Na uku, a shiga binciken yadda ake ma ƙananan ma'aikatan tsaro, 'yan sanda, DSS, civil defense da sojoji waɗanda ke cikin daji, ana suna kukan ba a biyan su allowances ɗinsu, ba a ba su abinci ingantacce, ba su da kayan aiki isasshe, umarnin da ake basuwa ga su ga 'yan ta'adda ba sai a hana su shiga da sauransu. To ya kamata a ce wato gwamnati da kuma kwamandodin tsaro sun yi binciken wannan abun, an magance shi. Magance shi zai iya inganta harkar tsaro. Kuma me yasa su Matawalle da su hafsoshin tsaro da za su je Sokoto, me yasa ba su bi ta titi ta ƙasa ba suka shiga mota? Sun akwai ma'aikatan tsaro gungu-gungu kan hanya waɗanda aka aje domin su sa ido su yi aikin tsaro a hanya. Wannan tafiya da za su yi ta ƙasa ba ta jirgin sama ba zai sa su rinka tsayawa suna ganawa da su domin su ƙara jin gaskiya abin da ke faruwa da ƙorafe-ƙorafensu.
To za mu iya cewa wannan al'amari dai akwai abin nazari a cikinsa da kuma abin dubawa. Kuma dai ya kamata 'yan arewa baki ɗaya su yi kira zuwa ga Bola Ahmed Tinubu cewa wayanda aka natsa musu a matsayin ministocin tsaro ba su yarda da su ba kuma su amince da su ba, ba su amince a ba su amanar rayuwarsu a hannunsu ba. Dole muna da haƙƙi a matsayinmu na 'yan arewa mu fito mu nuna damuwanmu da rashin amincewarmu dangane da wannan naɗe-naɗe da Bola Tinubu ya yi a cikin gwamnatinsa. Ba wai kai duk abin da mutum ya yi ba ne za mu ga an sa masa ido, saboda rashin wayewa da rashin sani ya kamata. Ya ma cancanta mutane su fito zanga-zanga don nuna rashin amincewansu da waɗanda aka danka amanar rayuwarsu a hannunsu.
Domin al'amari ne wanda idan aka zara masa ido zai ci rayukan mutane da dama, kuma za a wayi gari yankinmu ya ƙara durƙushewa, za a wayi gari al'amarin ya sake rincaɓewa fiye da yadda ake tunani. Wannan shine ƙalubalen da 'yan arewa ya kamata su fuskanta, kuma ya kamata 'yan arewa su yi ɗauki matakai na gaggawa, ba wai sai in an naɗa mutum a ce a jira sai lokacin da tenuwarsa ya ƙare za a cire shi ba, ko kuma a nuna ba a yarda da shi ba. Muna da ikon yin magana ga dukkanin naɗe-naɗen da Tinubu yake yi, domin ai ba kowa yake naɗa mawa ba, mu yake naɗa mawa. Idan muka ce ba ma so, damar ƙasa da 'yancin ƙasa ya ba da damar a canza. To wannan yana ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka na gyara, ba wai sai mun jira zaɓe ya yi ba ko a murɗe ko a canza. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa.